Sadakar Yalla kashi na huɗu. Ganin ta duka ta ɗauki sandarta tana shirin tafiya ya sa shi shan gabanta yana cewa, "Me kike yi a wannan dajin mai haɗari a wannan lokacin?" Kallonsa tai tana sakar masa murmushi kamin ta ce, "Suna na Shatu, ka gargar mu can, magani na taho samun wazan da sauran fulaninmu." Tunda ta fara maganan ya ji jinsa da ganinsa ya ɗauke sakamakon jin sayayyar kuma zazzakan muryarta. Lumshe lulu idanunsa yayi a hankali yana fara tuno da ganinta na farko da ya taɓa yi a rayuwa a tashar watsa labarai na Najeriya. "Bari nai sauri, baban Baba Fulfulde na jira na." Ya ji muryarta a karo na biyu ya katse sa. Nisawa yana cewa, "Okay, mu je ne maki rakiya." Kallon sa tana faɗin, "Rigar mu." Kada mata kai yana gaba kamar wanda ya san hanya. Shi dai kawai zuciyarsa ta kasa amintar yana gani ya aminta yana gani ya bar mace ta ƙara nutsa cikin daji ita kaɗai. Wannan ya sa shi yanke shawarar ya mayar da ita rigar tasu. Murmushi Shatu dai tana bin bayansa, wanda su Nura ke cewa, "To wacce ina za shi kuma haka?" Cike da shakiyanci Samir ya ce, "Ya ga yar Fulani kyakkyawa Fulfulde ta tafi da zuciyar Abdulahad." Dariya Nura yana faɗin, Ina kai wannan ƙarya ne, da akwai dai dalilin sanayin hakan." A gabar wata ruga ya ga Shatu ta tsaya tana zama gefen ruwan, don ita sam ta manta da mutum wai suke tare, kasancewarta ta saba shigowa ita ɗaya, kuma shi da suke tafe bai ce mata in ko in ba. Zama tai tana sa hannunta cikin ruwan tare da saka kafafunta duk a ciki, tana wasa da ruwan tare da dariya tana waƙoƙinta na Fulani. Can gefe ya ja ya tsaya a wannan fatsamin ranar da rabon da ya ji irin ta ya manta. Tun ana kwararar mintuna ya koma awanni. Fahimtar wace ce Shatu, don ya fahimci ita yarinya ce mai shegen wasa, idan ya barta za ta kai yammaci. Wannan ya sa shi takawa zuwa inda take. "Ke!" Ta ji ya kira sunanta. Cikin sauri ta juyo tana kallon sa. Sam ta manta da wai wani bil'adama suna tare. "Na ce maka suna na Shatu." Ta yi wa maganan tana dan turo bakinta gaba na tsiwa. Bata jira jin mai zai ce ba, ta ci gaba da cewa, "Na tafi riga ko?" Dan ta san shine abin da zai ce mata. Kada kansa yana lumshe idanunsa tare da buɗe su alamun eh. Miƙewa ta yi da sauri tana ɗaukar ƙwaryar tare da ɗauka ta bisa tsakar ɗaura ta bisa tsakar kanta cike da ƙiriniya da ƙurciya na yaran nan namu, na yaran masu girgir. Ta ce, "Wanzan, wanzan, gani nan zuwa." Ta yi magana tana shirin barin wurin, sai kuma ta juyo tana cewa, "Hamma, kallon me kike yi mata? Kallon me kika ce yayi mata?" Don bai ji ba kuma bai fahimtar mai ta ce masa ba. Murmushi dai tana ci gaba da cewa, "Hamma, kana dan birni, mai ya kawo ka dajin ƙauyen Fulani? Mu fa Fulani ne na ƙauye, ko baka gani ba?" Murmushi ya mata yana kai hannunsa tare da ɗaukar sandarta da ta manta da shi gefe, yana motsa labbansa ya ce, "Ni soja ne, za ni iya rayuwa a inda ya fi nan zama daji, ba abin mamaki ba ne. Ba za tafi ki kai masu maganin su." Ya maganan yana kai hannunsa tare da dafa kafaɗanta alamun su tafi. Saurin matsawa Shatu tana kallon sa kamin ta ce, "Kai, ni fa matar aure ce." Dam ya ji kirjinsa ya buga. Manyan idanunsa ya watsa mata yana binta da kallo. She is mad. Banda hauka nawa take da za ta ce masa ita matar aure ce? Zuciyarsa ce ta ba sa amsa da faɗin, dama idan surutu yayi yawa ƙarya na shigowa ciki. Kallon yanayinta ta cika zuba kamar gidan rediyon BBC. "Okay, sorry." Ya magana yana dan matsawa gefen ta. "Me kace?" Ta katse shi don ita ma bata san wa meye wani sorry ba. Maganar ta fara masa yawa, wannan yasa shi cewa, "Mu je ko?" To, ta ba su amsa tana yin gaba. A haka suka dinga wuce ƙoramai iri-iri masu ban tsoro da dajuka. Kai bai bar Shatu ba sai da ya hango bukkansu na Fulani. Ya fara hango tsirarrun Fulani, sannan ya juya ba tare da ya ce mata komai ba. Ita ko Shatu da bata san ya tafi ba har ta fara ta isowa gab da bukkansu ne ta zube ta buɗe baki cikin zazzakan muryarta tana kwaɗo kiran, "Baban Fulfulde, na dawo." Sai kuma ta ci gaba da cewa, "Kaga Hamma, nan ne bukkanmu, ga bukkanmu nan, ga bukkan babata, ga na Jauro, wancan na wanzan. Shatu, ke da wa kike zuba surutu ke kadai?" Baba ta fito tana duban Shatu cike da mamaki. Shatu ta juya tana cewa, "Kai baba, ina yake? Wa kenan?" Baba ta yi magana tana kallon gefen da Shatu ke kallo. "Baba, da shi fa muka taho wurin nan." Shatu, anya baki kwaso miyagu ba a dajin nan da kika shiga da rana? Waye zaki gani a daji yanzu, musamman yadda rayuwa ta kasance? Murmushi Shatu tai tana cewa, "A'a baba, shine yanzu fa muke tare da shi, dogo fari, yana da suma kwantattu irin wanzo wanzo." Baban Fulfulde ta fara kiran sunayen mutanen Fulanin, kowa ya zo bakinta. Kamin ka ce kwabo tuni mata da mazan da suka yi saura sun fito suna faɗin, "Inna, an ware ya dukko." Wanzan ne ya fito yana ɗingiza kafa da ya sha dukan barayin sun masa karaya kusan uku a kafa ɗaya. "Gwaggo, me ke faruwa? Ku.
Ku kira liman, Shatu ta fara hauka, miyagu sun shafe ta. Da jin haka ba su tsaya tambayar me ya faru ba, suka bazama neman liman don sun san Baban Fulfulde ba za ta faɗi abin da ba haka ba. Yewindu ne ta ce, "Dama tuni nake wasuwasun Shatu na da miyagu, musamman yawan son rawarta da shigan dajin ta, abin yayi yawa." Kallon su Shatu ke yi kurum sai ta sheƙe da dariya tana nufar bukkan su tare da shigewa. Yafinda ne ta ce mawa Baban Fulfulde su tsaya a bakin bukkar, kar su bari ta fito su ji su yi na daji da ita. Jin ko haka mata kusan su huɗu suka tsaya a bakin bukkan wai kar Shatu ta fito, suna zaman jiran isowar liman. Malam Rabi'u ne sai can hantsi ya fito daga ɗakinsa ya bar Binta kwance ko motsi ta kasa yi saboda jigata da wahala. Ko da ya fito har a lokacin gidan cike yake, haushi ne ya kama Suwai. Juyawa ta yi tana ba su wuri tana jin Malam Rabi'u na tambayar wai me ke faruwa. Ana kora masa bayani akan ya yi wa ɗan uwansa mai unguwa ya dawo da matarsa da ya saki, yana magana sadakar yalla zai aura yar shekara 18, daidai shi yana haura shekara 70 a duniya. To me ya aibu a ciki? Abinda Malam Rabi'u ya fara cewa kenan kamin ya ci gaba da cewa dama zama zai yi ba matar shi, dama zama zai yi ba matar shi ne aibu, kuma na ga uku ya riga yayi, ai shi kenan sai haƙuri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaitar da wannan gida da mutanen cikinta. Su ya taimaka magana tana ci gaba da tsiyayar da hawaye. Juyawa Malam Rabi'u yayi ganin yaran kowa yayi ca kan abin yadda ce ya ce dan yara ne suke da shi fatsami guda fantsam guda, amma a haka ba su san girman su ba tunda suka bar gidan. Matan gidan ke cikin tashin hankali, saki da tsufa ai ya bari ta yi masa ta kaba da tunda saura kwana nawa ne yayi saura yayi ƙaura sittuna au saba'una, to shi ya kai har ya wuce, amma a haka yake da budurwar zuciya na son auren yar shekara 18. Bedroom din shiru kake ji, babu komai da ke tashi sai sautin kukanta ƙasa ƙasa. Hasken dim light ya sa ni fahimtar Hajiya Ainu, wadda gefe guda Alhaji Aminu yana ne zaune a ƙayataccen gadon nasa, sannan cinyarsa ɗauke da laptop yana operating system ɗin nashi, hankalinsa kwance kaman waƙe take ba kuka ba. Duk da a ƙarƙashin zuciyarsa kuwa yana jin zafin kukan nata. Cikin dasasshiyar muryarta na wanda ta yi kuka har ta galabaita ta fara faɗin, "Yanzu Alhaji, abin da kake yi kana kyauta wa 'ya'yan kuwa? Kar ka manta kana cutar da ni. Ba a san raina nake zama da kai ba a yanzu, sai dai bayan da na iya. Ni ban taɓa zina ba, Allah ya haɗa ni da miji." Aini ya kira sunanta yana katse ta tare da watsa mata idanunsa da suka narke, suka tarkaɗe, suka kakkafe, suka soye a duniya. "I am so sorry for that. Ni ma ba a san raina ba ne, dole ne ta sa. Kuma yawan maganar 'ya'ya da kike yi, ni fa ban haihu ba a yanzu, 'yata ɗaya na haifa a rayuwa, kuma tuni ta daɗe da barin gidan duniya. Baka kuma tunanin Allah ya baka a inda baka yi tunani ba? Idan ta aure ta samu miji irin ka, me zaka ce kuma me zaka ji? Ni ma fa ya ce." Wani irin zafi ya ji zuciyarsa na masa akan maganganun matar tasa Hajiya Ainu, wanda cikin rufewar ido ba tare da ya tace maganganun bakinsa ba ya fara fitarwa kamar haka: "Ke ya ce, yar wa kenan? Kin manta a yanda na aure ki ba gata? Ni ne maki komai na rayuwa. A titi kina bara na aure ki a sadakar yalla. Na a sadakar yalla na kawo ki ahalina. Na yi miki komai, na sa kika yi ilimin addini da na zamani, har a yau kika zama haka mai faɗa aji, kika shahara, kika zama babbar 'yar siyasa, har kike da wannan matsayi na kwamishina na sadarwa. Ki rinka ya isa." Ta katse kai ya isa ta katse shi cike da bacin rai tana ɗaga masa hannu alamun dakatarwa. "Kwarai ka yi min duk wannan abubuwan da ka jero, kuma na gode. A taƙaice yanzu gaskiya ce baka so, shi yasa har ka fara tariyo abubuwa da yawa da suka wuce kake son faɗa min a yanzu, har da mun gori ka ganni ina bara a tsakiyar titi, a haka ka aure ni ka kawo ni ahalinka. Na gode ƙwarai, amma kar ka manta da mutunci na, ka aure ni ban yasar a titi ba." Maganar Hajiya Aini ne ya kakare mata sakamakon zuwan wani kuka wanda bata shirya masa ba. Kukan ne ya kubuce mata, wanda cike da muryar kuka ta ci gaba da cewa, "Na gode mawa Allah da tunkan na mutu na kuma rabu da zina, sai da na faɗa mata wacece ni da asali na. Tun kan ta san meye rayuwar bakinta da kwakwalwarta na sha faɗa mata wannan kalmar na sadakar yalla. Ta san mahaifiyarta ba kowa bace face mabaraciya. A haka ashe ba za mu yi nisan zama ba a rayuwa, har mai rabawa ya raba. Ni kaina ba a san raina na fito yawon sadakar yalla ba. Na bar dangina, na bar ƙasata. Kai kai co gabatar da suka fara yin wannan sadakar yalla har ya zama.
Mana abun koyi, yau ga irin ta nan. Cikin Alhaji Aminu Yaro ne yayi sanyi kalau, don ko ba komai yana masifar ƙaunar matar nashi Ainu. Tabbas akan ta da aurenta da auren su ya fuskanci ƙalubale, don kowa ya juya masa baya ya akan wannan auren, wanda har yau mahaifiyarsa Hajiya Didi ba ta ƙaunar Hajiya Ainu. Cikin muryar rarrashi mai tattare da nadama kan abin da ya aikata a yanzu ya ce, "Ki yi haƙuri Ainu, na san ba laifinki ba ne, na yi kuskure da na jefe ki da wannan kalmar, ki yi min afuwa." Na san kamin ya ƙara magana ne ta juya masa baya tare da jan bargonta, kasantuwar weather ɗin da muke ciki na sanyi. "Mu tashi lafiya," shine abu da tace tana juyawa tare da rufe idanunta kamar mai barci, amma kuma sam ba barcin take yi ba. Damuwa da abubuwa da yawa suka taru suka shige take tunawa a daidai wannan lokacin. Waiwaye adon tafiya, tuna baya. "Maman Daddy!" Muryar Ziya ya karaɗe ko'ina na cikin wannan gida. Sakin glass cup ɗin da ke hannunta Hajiya Ainu tai tana fitowa daga kicin cikin sauri, a tunaninta wani abu ne ya samu ɗiyar nata ɗaya tilo. Ɓangaren Alhaji Yaro da ya gama sanin wacece Ziya, a hankali ya sauke jaridar hannunsa yana kallon inda Ziya take tsaye akan stairs ɗin falon. Dafa ƙirji Hajiya Ainu ta cike da son jin lafiya wannan kira da tsakar rana ta ce, "Ziya!" Cewa da dariya yarinyar ta wadda a shekaru ba za ta haura 7 zuwa 8 ba. Murmushi ta yi tana faɗin, "I love you mama, I love you daddy, I love you both." Murmushi Hajiya Ainu ta kamar kamin su yi magana Ziya ta yi ɗakin ta da gudu cike da ƙiriniya ta haye sama, ta haye stairs ɗin. "I love you so much my dear daughter," cewan Alhaji Yaro. Ita ko Hajiya Ainu juyawa ta tana girgiza kai cike da son jin son diyar nata Ainu. Safiyar Lahadi, wannan rana rana ce da duka suke gida kasantuwar weekend. Zaune suke duk familin, wato Hajiya Ainu da Alhaji Yaro, sai kuma diyar tasu Ziya wacce take kusa da kafan mahaifinta nata, tana akan kafet ɗin da ke ƙasa. Gaba ɗaya hankalinta na kan ɗan mini laptop ɗin nata akan ɗinta pink na yara, wanda babu abin da take yi sai playing games. Karar buɗe gate ne yasa ta miƙewa da gudu tana tsalle da tafi tana da tafi da yara tare da cewa, "Yay daddy, ga mai photographer nan ya zo." Suna a haka ne sai ga sallamar mai hoton da suka ɗauko shi musamman a wannan weekend don jin daɗin wannan ahali. A haka kullum suke rayuwa cike da jin daɗi da walwala da kuma kwanciyar hankali. A wata ranar Monday ne Ziya sai tukuki take tana haɗa gira sama da ƙasa kamin Alhajiyar da yake miƙo mata school bag ɗinta ya ce, "Lele na, wa ya taɓa minki?" Kamar ko jira take, cike da muryar yara da hauka ta ce, "Ba kai ne ba daddy, kullum baka kawo ni wuri da wuri zuwa school. I'm always coming late that one period nake rasawa kullum. Me matsalar mama da daddy ne?" Murmushi yana dafa ta kamin ya ce, "Lele na, a zo lafiya ba shine ba?" "Eh to, amma ni dai yau ya kamata ka yi magana da BP." A haka wannan ranar sai da Alhaji ya kai ta suka yi magana da vice principal sannan ya samu sukuni. Shigar Hajiya Aini siyasa shine musabbabin faruwar komai tun daga salsila. Ranar da ba za su taɓa mantawa da ita bace wannan rana wacce Hajiya Didi, mahaifiyar Alhaji Yaro, ta yo kiran su da tsakar rana akan tijara da fitina nata. A wannan rana Hajiya Aini ta yi kuka ta gode ma Allah akan zagi da tijarar da ta sha na Hajiya Didi, tana cewa ta gama mata da ɗa kuma aure zai kara, za ya auri yar uwansa da suke 'ya'ya maza. Dama ta daɗe bata haihu ba, sai da ta fi shekara 10 gashi tunda ta haifi ɗaya Ziya wato Zainab mai sunan Hajiya Didi bata ƙara haihuwa ba. Tana buƙatar jikoki da yawa yayye ma da ita, don haka aure zai yi. Wannan magana ya ɗaga hankalin Hajiya Ainu da mijin nata wanda yake shahararren ɗan kasuwa kuma ɗan dangi, dan dangin Alhaji Yaro auren haɗi suke, akan shi ya fara auro bare kuma sadakar yalla. Wannan yasa sam Hajiya Ainu ba ta da fari a idon Hajiya Didi. Da wuraren yammaci suka baro gidan dan Hajiya Didi da yake da wuraren yammaci suka baro gidan Hajiya Didi da yake Gaskiya Layout. "Mama, mama!" Ziya ta kira sunanta kusan sau uku kamin Hajiya Ainu ta juya tana saurin ɓoye damuwarta. "Mama, meye sadakar yalla?" "Hajiya Grandma duk idan tana son sa ki kuka sai ta ce miki sadakar yalla." "Meye shi mama?" Cikin kwakalo murmushi na dole kawai sai hawaye ya fara wankewa Hajiya Ainu fus idanu. "No baby, don't put it in your mind Ziya. Ba komai, ni ce sadakar yalla. Kar ki manta ko gaba ko me kika zama kika gansu suna bara a titi kar ki kyamace su, ni ma sadakar yalla ce mamanki." Ki kawai kika ji a tsakiyar kwalta titin tsakanin Ɗan Magaji da Gaskiya. Wata babban mota ce ta shigar musu gaba, wanda motar nasu sama ta yi kawai sai ta yi cikin wani kwatangwazo.
Wannan kenan.